Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da yadda kuke gani, wato kwamishina ne na muhalli, tsaftace birane da karkara yake zagayawa a biranen cikin garin Gusau domin tsaftace shi. Wanda da kansa wannan kwamishina yake gudanar da wannan aiki, ba wai turowa yake ba, a'a, da kansa ake gudanar da wannan aiki kuma yake shara. Kamar da yadda kuke gani, masu kallon mu, ga yanan ne shine ke riƙa abun shara, wato ana tsaftace wannan unguwa ta wato Sabon Gari da ke garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara.
Tun da sanyin safiya mun gan ku a wannan shiya ta kan wuri inda ake tsaftace muhalli, kuma gashi har da tsintsiya a hannunka. Me zaka bayyana ma masu saurare dangane da dalilin wannan aiki?
To, alhamdulillah, kamar yadda ina ga kake gani, mun fara wannan aiki na shara daga kwanar Henkirki zuwa nan titin Sabon Gari. Kuma wannan aiki mun fara shi kenan kowace Asabar ta kowane ƙarshen kowane wata za a yi wannan abun gama gari gaba ɗaya garin Gusau. Kuma da wannan mun yi sanarwa, muna kiran gaba ɗaya al'umman jihar wannan al'umma na wannan jiha tamu duk inda kake, idan wannan lokaci ya yi, ka sa kanka cikin wannan aiki na tsaftace muhalli.
Kai, wane ne gari da
Idan shago kake da shi, ka tabbatar gaban shagon ka ka share, ka kwashe sharar da yake gaban shagon ka. Idan gidanka ne, kamar lokacin da ake lokacin hutun
Ga kwamishinan da babu iri ne.
babu fita irin wannan rana ta Asabar, ya yi wannan aiki na shara daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 10 na safe.
Amanar gwamna.
Kamar da kake gani, mun fito tun ƙarfe 6 na safe, kuma alhamdulillah tituna da yawa tun daga lalan wasu ma'aikatan mu sun yi wannan aiki kawo ga zuwa nan gurin. Alhamdulillah, mun samu nasara, mun faro wannan kuma kana ganin titin yana da datti sosai, kuma cikin ikon Allah yanzu an share wannan titin da yake a kan wannan dattin da yake a kan wannan titi.
To, wannan aiki zai karaɗe sauran ƙananan hukumomi 13 da aka yi a wannan jiha?
Eh, kamar yadda na faɗa, wannan aiki na monthly sanitation, ma'ana da Hausa ƙarshen kowane wata na tsaftace muhalli, zai yi ɗauki wannan da aikin za a yi shi a kowace ƙaramar hukuma da take a wannan jiha tamu mai albarka.
Na san a ma'aikatar ka akwai enforcement waɗanda suke sanya yin wannan kula da harkar doka na cewa an sa a tsaftace muhalli ga waɗanda suka yi wannan kashi, akwai tanadin da kuka yi zuwa gare su?
Eh, akwai tanadi kamar yadda za ka gani zuwa wani wata insha Allahu wannan aiki za mu yi shi da jami'an tsaro. Duk wanda ya karya wannan doka ta fitowa ma za mu hukunta shi, za mu jami'an tsaro kuma za su hukunta shi. Akwai kotu ta tafi da gidanka ta muhalli, da ita za a yi wannan aiki. Za mu hana fita a wannan gari da safe daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 10 na safe na kowace Asabar ta ƙarshen kowane wata insha Allah.
Muna tunkarar lokacin damina. Wani shiri ma'aikatar ta yi shiri dangane da guje ma ambaliya da bushewar ma'adanai?
Ga famanan sakatare nan, ga DG da wannan na ZEPA, Zamfara Environmental Protection Agency. Akwai motar mu da muke ƙoƙarin mu tanadi abin da za mu ci wannan sati na farko kowace magudanar ruwa da take cikin wannan gari namu mai albarka. A satin nan
To, wani kira gare ka zuwa ga gwamnati?
Eh, to kira da zan yi wa gwamnati shine a ƙara jajircewa, a ci gaba da ƙoƙari da ake da wannan ayyuka na alkhairi da aka ba ma al'umma. Kamar yadda na faɗa daga farko, wannan ayyuka ba a saba da irin su ba a jihar Zamfara. Wannan ne karo na farko cikin shekara yanzu 20 wannan jiha tamu mai albarka. Kuma Allah ya ba mu gwamna jajirtacce wanda yake kishin al'umma ta shi.
Shi kenan ka kai
Abu namu ya
Ya lura da yanayi da yake,
Abu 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 wani da namu ya ta'adda.
nasa domin a kawo muna sauyi, a taimake mu, a kawo sauyi da canji da zai kawo ci gaba na bunƙasa wannan jiha mai albarka.
Wallahi ke muna da kama da.
Abin da nake kira ga mutane na wannan jiha namu mai albarka shine su ƙara zagewa da goyon bayan su ba mai girma gwamna Lawal goyon bayan su da Idan suka yi la'akari da wannan aiki ne da mutum ne da yake shi
Gaskiya ka take ƙara matsala gare wa. Allah ba shi ya amana ya wasa. Akwai na wannan
yana ƙoƙari da jihar insha Allah kuma ƙudurorin shi da ayyukan shi da zai gama. Ina ƙara amfani da wannan dama ina kira ga dukkan mutane na wannan jihar tamu dage a yi wa mai girma gwamna addu'a da fatan alheri, wannan ayyuka Allah ya ba shi ikon
Ina yin
Gwada mai,
Saki jikinka. Saki jikinka.
Amin.
Amin yana, amin yana.
Bari sai an kai meeting point.
Allah ƙyale shi, ƙyale shi Allah.
Wacce jajircewa za ku yi na ganin an ci gaba da wannan aiki da aka
Salamu alaikum. Ka ce wani abu ko? Sa rigar ka, sa rigar ka majority.
Murtala.
Majority leader zai ce wani abu.
Me za ka ce dangane da wannan hituwar da aka yi da kwamishina da tsintsiyar shi a hannu tun daga can ana ta tsaftace muhalli?
To abin gaskiya ya yi armashi kuma ya ba da citta, kwamishina da kai ne ya yi. Amma babban nasarar da an kai, kwamishinan matashi ne irin mu, kaga ya zo ya yi wake da shinkafa gaba ɗaya mun sare da mu da shi. Muna kira ga mai girma gwamna ya ƙara taimakon mu da kan kayan aiki, a taimaki matasa da kayan aiki, sannan kuma albashin mu muna fatan ya zama kan kari a saita mu da shi.
Ya.
Masha Allah. To menene kiran ka zuwa ga matasanka waɗanda ya zama kuke aikin nan tare da su na ganin cewa sun riƙe aikin su tukuru, na ganin cewa tun da kwamishinan muhalli da kai ne yana iya zuwa ya zo ya tsaftace muhalli, ina ga waɗanda suke wannan aiki?
Ya lahiya lau. Wallahi sai sani mai. Lahiya lau.
Abin da babban kira na ga ɗan uwanmu matasa wanda muka jagoranta, to kowa dai ya gani, ba wai mu ba su ba ya su ko abin gansu. Kwamishina da kai ne ya yi, to haka muna kira ga kowa da kowa ya hito mu ba da haɗin kai mu tsaftace garinmu, mu ƙara gyaran garinmu don mu faranta mu mai girma gwamna rai.
To menene saƙon ka da ƙarshe?
Kulawa da mai daraja gwamna yake yi kan gyara hanyoyinmu na magudanan ruwa kan ambaliya ko da ta ba ma fata Allah ya
Wani tanadi kuka yi ma, wani kira kuke ma wannan yaran ku na ganin cewa sun ɗaura ɗamara na ganin cewa ana aikin nan ba dare ba rana?
Tanadin da muka yi aiko ji ya gani kai kaga al'umma fiye da mutum 10,000 nawa gani ma na wake kawai, to ina a ce zan fara.